Shekarunmu ɗaya. Babi na 53. Bismillahirrahmanirrahim. Ta furta tana sakin ƙaramin kukan da babu hawaye, tana rirriƙe sa. Bayan ya zara alluran, ya fara lailaya mata wajen, yana ta faman jera mata sannu. Ita kuma tana ta kuka irin na taɓara, yayin da mutumin naku har ya fara canza yanayinsa. A hankali ya ɗago kanta, ta lumshe ido. Habibti, sannu, ki yi shiru. Yanzu mu je na miki tausa ko? Ta noƙe kafaɗarta. To faɗa min, meye kike so a yi? Ta yi shiru tana shigewa jikinsa. Sai ya matsa, ya jingina bayansa a fuskar gadon. Ya ɗauki wayarsa yana ‘yan danne-danne. Ita kuma tana sauke numfashi. Yaushe rabon da a yi miki allura? Ni fa har na manta. Ki daure ki rage rakin allura, bestie. Kar ki ɓata min yara da tsoron allura. Bayan mahaifinsu likita ne kuma. Ni ina ruwana da su? Kai ma babu ruwana da kai. Ya kama dariya ya ce, "Ni ɗin kuma?" Eh mana. Bai yi magana ba, saboda wayarsa da ta hau ruri. A ɓangaren cikin gidan kuwa, da safe da yake Umma ce ke da girki, Mama bata jira daga gare ta ba, ta shiga kicin nata saboda haɗa abin breakfast nasu. Bata ma yi ƙoƙarin haɗawa da su Ahyan ba, saboda ta san Mami za ta yi da su. Tun jiya da Khadija ta sanar wa Umma ta ga Abdallah Mashi da Asma'u suna magana suna murmushi. Kuma wajen dinner a tare suka yi ma Ahyan da Dr. Darma liƙi. Ranta ya bata, akwai wata a ƙasa. Sai kuma yau da safe Mubarak ke sanar mata ya ji labarin wai AA Mashi yanzu Asma'u yake so. Ba ƙaramin ɓaci da haushi ranta ya yi ba. Ita da a yau take da niyyar cika aikinta da boka ya bata a gidan, wanda Dr. Darma zai koro Ahyan da takardar sakinta, sannan daga baya ta samu ta saka boka a haɗa soyayyar Abdallah Mashi da Khadija, sai ta ji wani zance daban. Duk yadda ta so ta haƙura, kasawa ta yi. Mubarak na fita daga cikin falonta, ita ma ta fito za ta wuce ɗakin Abba. A daidai lokacin, Asma'u ta shigo tsakar gidan tana faɗin, "Mama, Mama." Lafiya, sarkin hankali? Cewar Mama tana fitowa daga cikin kicin nata. Dama Mami da ta kira ni ta ce na zo mu je ni da Yaya Khalil ya kai ni gidan Anty Ahyan na kai musu abin kari. To shikenan, Allah ya tsare, ki gaida su. Ta amsa ta wuce ɗaki. Mama kuma ta koma kicin. Yayin da Umma ta ja tsaki ta nufi cikin falon Abba. Yana zaune kan kujera yana karatun jarida. Yana sanye da jallabiya fara. Da mamaki ya ɗago kansa ya kalle ta, saboda ganin babu ko sallama ta shigo. Yanayinta kawai ya kalla, ya san ranta a ɓace yake. Shi dai ya san ya ba da duk abin da za a buƙata na kari. To kuma meye ya ɓata mata rai haka? Sai bai tanka ta ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Ban yi mamaki ba, saboda ka ga ba Zainab ba ce ta shigo, 'yar masu kuɗi. Shi ya sa ka mai da kanka cikin ko-in-kula. To, inda na gode ma Allah, mahaifiyarta ba ta da maƙiyi kamar ka a duniya. Ya yi murmushi bai ce komai ba. Na rasa wace irin tsana ka yi min da ni da yarana a gidan nan. Kamar ba jininka ba. Yaron nan Abdallah da ya fasa auren Ahyan, maimakon ka ba shi Khadija, shi ne ka tura masa Asma'u, yarinyar da ko shekara 16 ba ta yi ba. Ga Khadija da ke cikakkiyar mace, kuma cikakkiyar budurwa. Dama wannan zancen ya kawo ki? Shi ne za ki zo ki min tsaye saman kai kina min magana cikin rashin ladabi saboda ga sa'anki? To bari ki ji. Bana neman kai da 'ya'yana. Idan ita ya ce yana so, zan amsa masa. To ba ita ya ce yana so ba. Ki yarda ko kar ki yarda, damuwarki ce. Abu ɗaya nake so na sanar miki shine, Zainab ɗin nan dai da ta tsare miki komai a rayuwa, ita ce nake so, saboda kyawawan halayyanta. Bana zaton zan so wata mace bayanta.
Ko ka bar irin son da nake mata. Ba zan gaji da sanar miki ba, saboda mahaifiyata nake zaune da ke. Muddin kika kai ni maƙura, wallahi za ki yi nadama. Yana faɗin hakan ya ja tsaki ya ɗauki jaridarsa ya wuce cikin bedroom ɗin. Ya bar mata falon gaba ɗaya. Bayan Dr. Darma ya gama amsa wayar Mu'az, ya shafi fuskarta ya ce, "Falon za mu koma saboda kar wani ya zo. Idan an yi knocking ba za mu ji ba bestie." To ni dai ka ɗauke ni mana. An gama sarauniya Aminatu, ko kuma na ce Queen Minat. Sakin murmushi ta yi, ya miƙar da ita tsaye ya jera fuskokinsu, ya zaro wayarsa ya fara yi musu selfie suna murmushi. Sun shagala sosai da yin pics. Kiran Khalil ya shigo cikin wayarsa. Ya ɗan taɓa baki tare da cewa, "Kiran me kuma yaron nan ke min?" Ka ɗauka ka ji mana, yaya babba. Ya dungure mata kai yana ɗaukar wayar. Sallama Khalil yayi ya ce, "Yaya, ga mu nan bakin ƙofa muna ta knocking. Ko mu ba mai gadi ne?" "A'a, ni dai su shigo," cewar Ahyan da ke sauraron su. "Ku jira ga ni nan zuwa." Yana faɗin hakan ya yanke wayar ya kalle ta. "Bestie, wa ya ce miki ana yi ma amare sammakon zuwa? Su kawo su juya kawai. In kuma so kike na yi kissing naki gabansu, ni ba ruwana." Ya ƙare maganar yana kama hannunta suka fito. Tana girgiza kanta bata yi magana ba. Yana riƙe da hannunta suka sauko ƙasa. Ya buɗe ƙofar a hankali. Khalil na tsaye yana waya, da alama da budurwarsa yake waya. Yayin da Asma'u ke tsaye daga gefe riƙe da basket ɗin. "Autan mama, ƙaraso mana," ya faɗa yana ɗan murmushi suka matsa. Ahyan ta sakar masa mintsini tare da jan gefen sajensa da ƙarfi. Ya saki ƙara. Khadija da Khalil suka kalle su. Ahyan ta kama ɓaɓɓaka dariya. Ya yi saurin matsowa zai cafko ta, ta ruga da gudu bedroom ɗin a guje. A take uban gayyar ya rufa mata baya. Khalil ya kama murmushi yana faɗin, "Asma'u, ajiye musu breakfast nasu muyi tafiyar mu, tunda ba ta mu suke ba." Ita ma tana murmushi ta ajiye musu basket ɗin saman center table. Suka juya suka fita. Ahyan kuwa turo ƙofar ta so ta yi ta rufe, sai gashi ya sako kansa cikin ɗakin. Ta saki ihu tana faɗawa saman gado. Ta ce, "Please, bestie, ka yi haƙuri. Ka ga ban da lafiya fa." "Lallai ma Habibti, kin san ba ki da lafiyar ai kika ja ni, bayan kin san ina tausaya miki ko?" Ya ƙare maganar yana haurowa saman gadon. Da sauri ta yi ƙoƙarin sauka. Ya fisgo ta ya haye samanta, ya sake mata dukan nauyinsa gaba ɗaya. Ta zaro ido tana sakin nishi da ƙyar ta ce, "Please, yayana, I am sorry, kana da nauyi, ka ɗaga mana. Ka ɗaga wa mami ‘yarta. Na ƙi wayon. Tunda kin ja min gemu na, ni kuma a nan zan rama. Wayyo Allah mami." Ya kama dariya yana ɗaga ta, ya ɗauko ta suka fito daga cikin ɗakin. Ƙasa kan kafet suka zauna, kanta na saman kafaɗarsa sai shagwaɓa take zubawa son ranta. Shi kuma yana biye mata. Sai ɗan murmushi yake yi yana duba komai da mami ta shiryo musu. A ransa yana jin ƙaunar mahaifiyar tasa na ninkuwa a ransa. Ya lura ƙaunarta da Ahyan daga Allah ne. Ya kuma fahimci ta san tabbas sai wani abu ya faru, saboda irin abincin da ta dafo masu. Sak irin abun da ya kamata mace ta ci ne idan ta tsinci kanta cikin wannan matakin. Shi kansa ruwan shayin ya ji kayan yaji. Ga naman rago gasasshe mai ruwa-ruwa da yaji, wanda Ahyan na gani ta ji ya burge ta. Shi kansa chips ɗin har da soup ɗin ƙoda aka zuba masa. Abin dai shar. Bayan ya haɗa musu tea ɗin ya dinga bata, shi bai sha ba. Da ta ga haka sai ta daina amsa. Ta ma fara cin naman da tun ɗazun ƙamshinsa ke dukan hancinta.
Bestie, please, ka ci, ni ma ai zan ci komai ko? In kuma bara ki ci ba, ni ma haka. Zan ci Habibti, na so dai ke ki fara ƙoshi ki sha magani. Bai rufe baki ba ta ɗauki cup ɗin ta nufi bakinsa da shi. Bai yi musu ba. Suka ci gaba da breakfast ɗin a tare. Bayan sun idar, ya ba ta magunguna. Da yake akwai na bacci a cikinsu, dandanan ta kama bacci. Ya sumbace ta ya tashi ya fita ya rufe ta da key. Sai wajen ƙarfe 12 na rana Ahyan ta farka, saboda shi ma knocking ɗin da ta ji ne ana yi. Ta tashi riƙe da ɗankwalinta ga hannu, ta je bakin ƙofar tana faɗin, "Waye ne?" "Ni ce ƙawata, ko na koma ne?" Da sauri ta buɗe ƙofar. Khairiyya da Asma'u suka shigo riƙe da bokitansu. Dubulan ne da cincin da alkaki da aka yi, da kuma dambun naman kaji da sauransu. Ahyan ta tarbe su da murna, suka shigo suka zauna. Asma'u ta kwashe komai ta kai kicin. Khairiyya ta ce, "Amarya baki laifi, ko na kashe ɗan masu gida." Duk suka yi dariya gaba ɗaya. "Na ɗauka ba za ki zo ba." "A'a, dama na ce bara na biyo na yi wa su Mami ya gajiyar biki. Idan da saƙo na wuce da shi. Shi ne na samu Asma'u za ta zo nan sai muka taho tare." Kafin Ahyan ta yi magana, Khalil da Ismail sun shigo da kaya na cefane da drinks a hannuwansu. Amsa sallamar su Ahyan ta yi tare da cewa, "Saboda Bestie ya aiko ku shine kuka zo ko?" "Ba haka ba ne Anty Ahyan," suka faɗa suna ajiyewa suka fita. Ahyan ta kira Asma'u, ta fito ta dinga shiga da kayan cikin kicin ɗinsu, tana jera su inda ya dace. Bayan sun kawo sauran, suka sanar mata anjima za su dawo cin girkin amarya. Ahyan na murmushi ta ɗauki wayarta tana faɗin, "Ni baby tunda ya fita bai ma kira ni ba. Ayya, ashe bawan Allah ya turo min text ma." Ta faɗa tana murmushi tana karantawa. Khairiyya ta ce, "Soyayya daɗi, ƙawata, ke dai bari. Yanzu ki tashi mu yi sallah sai mu aza lunch. Saboda na ce ma baby ya sanar ma Mami kar a kuma kawo mana abinci." "Gaskiya ne mai baby, irin wannan soyewa haka?" Share ta Ahyan ta yi ta kira Asma'u, ta fito daga kicin ɗin riƙe da waya. Baby Nokia, da alama waya take yi da Abdallah mashi. "Ki zauna a nan auta, mu yi sallah. Idan mun fito sai ki je ki yi." Kanta ta gyaɗa musu ta zauna gefen kujera. Bayan sallar la'asar. Ahyan na tsaye gaban mirror tana ɗaura ɗankwalin red ɗin lace mai zanen golden da ke jikinta. Ɗinkin fitted gown ce, wacce ta bayyana asalin shape ɗin jikin nata. Fuskarta ta ɗauki makeup, sai wani irin ƙamshi ke tashi a jikinta. Ko yaya ta yi motsi, sai jikinta ya juya. Khairiyya ta bi da kallo, tana ninke prayer mat ɗin da ta yi sallah a kansa. Ta ce, "Ƙawata, ni fa wucewa zan yi. Dama mun yi da Hajiya kar na wuce ƙarfe 4 ban dawo ba. Na kuma lura, babyn ki na hanya ko?" Harara ta ɓalla mata tana faɗin, "Kina nufin saboda shi zaki ce zaki tafi?" Khairiyya na ƙoƙarin magana Dr. Darma ya turo ƙofar ɗakin. Yana faɗin, "Habibti, Habibti, kina ina?" Ya faɗa yana rufe ƙofar, fuskarsa ɗauke da murmushi. Lips nasa sun bushe. Yana riƙe da hularsa ga hannunsa. Sai ya yi musu sallama yana faɗin, "Sarauniyata," tare da ƙawarta. Khairiyya na murmushi ta gaida shi. Ya amsa cike da kulawa da tambayar ta 'yan gidan. Yana kuma kallon Ahyan da ta wani ɗaura fuska ta ce, "Sannu da zuwa. Yauwa Habibti, kin yi kyau sosai. Ni kuma ina ta yawo cikin rana, ga zafi ko? Ƙawata, ina falo, ki fito mu yi sallama." Ta ƙare maganar tana fita. Dr. Darma ya matso ya yi hugging nata ta baya. Suka sauke ajiyar zuciya a tare. Ya ja ta suka gefen gado. Ya sa ta saman cinyoyinsa, Yana shinshinar ƙamshin jikinta. Yana lumshe ido. Shine bestie ka yi tafiyar ka ka bar ni, sai wani kira na za ka yi ko? Na so ki ɗauka da na kira. A mun afuwa kin ji? To masu sauraro, bari mu.